Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Da misalin ƙarfe 1 jirgi ya sauke shi a airport ɗin Malam Aminu Kano International Airport. Safiyanu ne ya ɗauke shi a motar har Dutse. Babu dakta suka samu, sannan ya kira Justice a waya, suka haɗu a gidan dakta aka tattauna dukkan abin da ya faru. Ko ɗaya Ahmad bai ɓoye ba, amma ya gaya musu duk kishin amarya Karimatu ya sa mami ta nema halaka Hafsat. Ahmad ko ya ƙara ƙasa da murya ya ce,
Dan Allah baba, kai ma lokaci yayi da zaka dawo da umma, ni dan Allah kowa ma yayi haƙuri a daidaita, ko ni ma na zauna lafiya da Hafsat.
Daga haka Safiyani ya ce,
Gaskiya kam abba, amma dole yau ka amsa kiran mami mu je a sasanta.
Babu dakta ne ya shafa sumarsa da cewa,
Ita umman tasu yau za ta zo dan Najib ya tafi ɗauko ta, shi kuma Muktar haƙuri zai yi mu je a maido auren shi da Haliman.
Baba Justice ajiyar zuciya yayi da cewa,
Ai fitinar Halima yawa ne da ita, zan je, amma idan na ga take-takenta ba na mutunci ba ne, Ahmad ba zan koma aure da ita ba in har hakan ta kasance. Dan Allah baba ka yi haƙuri, ni dai ka yi belin mu mu koma yadda muke da.
Dariya yayi irin ta mazan gaske ya ce,
To ka je, zan je amma ba yau ba.
Baba dakta ne ya ce,
Amma fa zuwan shi ne mafi a'ala.
Kukan So takun ƙarshe. Misalin ƙarfe 4 suna birnin tarayya Abuja. Direban Ahmad ne na ofis ya zo ya kai sa har gidan Hajiya Halimatu Sadiya Muktar. A lokacin tana ɗaki, Hafsat da Alawiya suna nan a kicin. Daga aka kai su falon ya dawo kicin ɗin da yake yana kwa hanyar kafar bene ya ce,
Ki Alawiya, ki kai wa su babarwa da lemo.
Hafsat ce ta ce,
Ga abincin nan mamami ta sa a shirya musu kusan kala 5, ga hura nan ma an dama.
Zurhawa Hafsat ido yayi yana mata kallo mai tsananin burgewa, domin kallo ne mai nuna alamun tsantsar su da yake fitowa daga tsagwaron zuciyarsa. Har Alawiya ta kwashe kayan bai fice daga kicin ɗin ba, sai ita Hafsat ɗin ce ta zo ta kwashe ta wuce falo ta ce,
Yaya hanya? Lafiya ƙalau. Hafsat, ke kuma yau yinin kicin kike so ko kuma yaya?
Ajiyar zuciya ta yi ta ce,
To me aikin uwa ne fa. To kin yi tunani na a yau?
Na yi mana yaya na. Buguwar numfashi na da fitar bugun zuciyata da tunaninka da sanka da kuma begenka yake fita.
Amma kuma na ga alama a gida ba kya mallaka min komai kamar yadda yake min a wannan gidan. Why? Me isa?
Sauki na nauyar ajiyar zuciya ta yi ta kuma ce,
Nan fa ba wurin bayani ba ne ba Alhaji, dan Allah ne ka ƙyale ni.
A daidai nan mami ta shigo kicin ɗin tana mitar ina Hafsat ɗin, nan da nan kwa Alawiya ta ce, Daga haka mami da Alawiya suka fice daga kicin ɗin yayin da Hafsat ta yi wa Ahmad nuni za ta fice daga ɗakin.
Hajiya tana ɗakin ta. A'a, dan Allah ka raba da ni, wallahi zan yi ihu mami ta ji. A'a, dan girman Allah ki haƙuri. Ina iya Salame?
Tana can boys quarters ɓangaren maza.
Sanifa?
Shi ma ɗazun nan ya fice, wasu maza ya turo aka roƙi mama. Fitowa falon ta yi, sannan ya biyo bayanta da sauri ta durƙusa ta gaida su Abba. Safiyan ya ce,
A'a, amarya mutanen Abuja.
Safiyan, ina zai da yara?
Wallahi suna na lafiya.
Daga haka mami ta shigo ta kalla Hafsat da cewa, Mami ina sto ina shara.
Daɗin ina kika tafi?
Daga haka Ahmad shi ma ya fito daga kicin ɗin da pineapple a hannunsa, wato abarba.
Wallahi mami lemo na duba a sto ɗin. Mami kin ga wannan abarbar wallahi ɗanɗano gare ta.
Kwaɓa baki ta yi ta yi wa baƙinta sanni da zuwa.
Har kun ci abincin? Justice ne ya karɓa da cewa,
Mu ba cin abinci muka zo yi ba. Me dalilin kiran? A'a Muktar, mu ci abincin mana. Mu fa baikon Halima muka zo.
Wannan ita ce kalma mafi soyuwa ga Minista Halima. Ita ɗin ma murmushi take, ta miƙe ta bar wurin. A ranar kuwa aka yi tafka da muhawara gami da warwara. Rigima har kusan ƙarfe 12 na dare ba ta ƙare ba, an daidaita akan dole Hafsat ta zauna da kishiya ko tana so ko ba ta so. Nan Baba Dakta ya gargaɗa Ahmad ya yi adalci ga matayensa, sannan ya yi biyayya ga mahaifiyarsa. Baba Justice kuwa ya ce ya amince da koman auren Azumi in har ta yadda da auren Hafsat ƙaddara ce daga Allah. Idan ba ta yi imani da ƙaddara ba, zama ya ƙare tsakaninta da shi. Hukunci na ƙarshe ta ce ta yadda da auren Ahmad da Hafsat, sai dai in Hafsat ta zauna a gidanta, Harira a can gidan Ahmad na Wuse Zone. Nan Dr. SS ya ce,
Eh, na amince in har za a zauna lafiya.
Amma fa Ahmad da Hafsat ba su yadda da wannan hukuncin ba, amma suna tsoron magana. Daga haka Justice ya ce,
Halima, ba haka zaki ba, a dawo da Harira nan tunda ita ‘'yarki ce, ‘'yar ɗan uwanki, ku zauna.
Cewa ta yi ba zai yiwu ba.
Ai can gidan nashi na Wuse kayan miliyoyi ya oda ya zuba gwanar tasa, kuma ni ta gwanar ko lefe, da haka dole ta zauna a nan, ni ba na son rashin adalci.
Daga haka Dr. SS ya cafe da cewa,
Muktar, ƙyale ta su zauna, Allah dai ya kawo mana zaman lafiya.
Su Sufiyani da Ahmad suka amsa da amin. Baba Justice ya ce,
To shikenan, amma ke sai ki ba su sama, ke ki zauna a ƙasa ko?
Wannan kuma sai yadda na tsara. Shi dai Dr. SS ya lallaɓa shi suka tafi Nikon, a can suka kwana. Ahmad da ya ga an sasanta ya ce,
To kai Safiyanu, ka tafi mana hotel, ni yau anan zan kwana.
Mami ce ta fito ta ce,
Kun ga ba na son zancen banza, kai Safiyanu ga ki Sani ya buɗe maka sashen baki, kai kuma ka tafi gidan Harira, kwana 2 za ka yi sannan ka dawo wurin masu cutar kanjamau. Haba mami, mami dan Allah ki daina zancen cutar nan, bana so. Idan Hafsat tana da ciwo, ai da ta haifi ɗanta Mustapha da ciwo, amma baki ga yaron ba, shekarar sa 2 kamar ɗan shekara 5, ko wannan ya isa ki yadda ba ta da ciwo. Na faɗa Safiyanu, kaga fa yadda yaron ne yake fifita Hafsat ɗin nan, wallahi shine yasa na tsane ta. Mami da Allah ki haƙuri, kuskure ya aikata, kuma insha Allah ya daina.
Sun jima suna hira, sannan kowa ya ɗan kama gabansa. A lokacin ya so ya ce zai shiga ya ce wa Hafsat sai da safe, amma yana jin tsoro. A daidai nan wayar landline ta yi ƙara, mami ku ta miƙe don ta ɗauki wayar. Sosai suke hira da Victoria ta ce,
Yo ai wannan hajiya fa shine mafita, ki riƙe Hafsat a wurin ki tamkar ita ce sitiyarin juya Ahmad da Justice, tunda suna son ta ba za su so ta mutu ba, tunda Justice ya kawo kansa. Mu ƙyale Hafsat sai a kashe auren nashi da Karimatu. To amma kin san menene asirin nan da na baiwa Alawiya su zuba abincinsa? Alawiya ce ta ce kar a saka, wai idan an sa a miya za a gane, wai a tuƙe shi a tuwo zai fi bata. Kin ga yana cin tuwon sai ya amince da komai.
Daga haka suka yi dariya ta ce,
Ehe, yo ai a can ƙauyen Kwatano aka haɗo shi, inda ya ci to komai fa ya zauna zanzan.
Daga haka Safiyani ya kalli Ahmad ya ce,
Dan Allah ka zo mu ce mana.
Ahmad ne ya kalli Mami inda ta ɗaga mashi annu alamar su tafi. A hanya ku suna tafiya suna hirar aminiyar Mami. Ahmad ya ce,
Wallahi ita ce duk take zuga mami. To ka san yadda za a yi? A'a sai ka faɗa. Yan daba za a tura su ritsa mami, su nuna mata bindiga, amma kar su taɓa lafiyarta. Su dai tsorata ta su ce Victoria ta turo su su kashe mami. Sai a ba su hoton Victoria ɗin su nuna mami. Idan ta gano tana son kashe ta, kaga kenan ai an watsa aminantakar tasu, ko ba haka ba? Ko banza an raba kafiri da shiga harkar musulmi.
Kun ji fa mai sauraro. Kwana 2 rak a tsakani aka haɗa baki da Mudi mai gadi, shi ma ya tsani matar nan. Duk ran da za ta ziyarci gidan nan sai ya ga ɓacin rai. Ba shi ba, duk 'yan aikin gidan nan suna kuka da Victoria, aminiyar Mami. Mami tana lafiyayyar baccinta, ta ji ƙati suna dukan ƙofarta, inda ku suka ɓalla ƙofar. Kowa bindiga ya nuna mata, ta kiɗime ta gigice ta shiga ba su haƙuri. Daga haka babban su ya zaro hoto wanda Mami ta ɗauka ita da Victoria aminiyarta, ya nuna Victoria ɗin ya ce,
Kin ga wannan da muke ganin ta? Ita ta sa mu kashe ki, mu kai mata kanki, ta yi asiri da shi.
A Nan kwamami ta shiga magiya ta ce duk abin da suke so za ta ba su. Dan Allah dan annabi ku ƙyale ni da raina, duk abin da kuke so wallahi Allah zan ba ku. Na rantse da Allah zan ba ku, ku ƙyale ni da raina dan Allah. Ku yi mana rai. Sun jima suna mata gargaɗi.
To idan kika kuskura kuka ci gaba da wannan aminantakar taku, to lallai za ta yi miki tafka tafka. Ya kamata ku yi baram-baram dan ku ba mai ƙaunar ki bace ba. Kin ga shi kenan ma kin kuɓata daga hannun irinmu. Ba mu ne muka ƙi kashe ki ba, kawai dai mun yi nazari ne.
Wallahi na amince, na yadda, na amince. Da safe gida ya cika da makota 'yan jaje, ita kan Hafsat ta shiga hidima da jama'a. Misalin 9 Ahmad ya shigo gidan, ya sadar da Hafsat a ƙofar kicin, ya tura ta ciki ya ce,
"Hello my Hajiya, I miss you. You have to tell me how much you love me. Ya kamata ki nuna min yadda yake ƙaunata."
To ai ba zai misalta ba my one, wallahi da gaske nake maka.
Ba na jin zan manta da store ɗin nan domin shine maɓoyata na lashe zumar ƙauna.
Sai kuma ya gyaran murya ya ce,
Wato jiya shine kika kashe min waya ko?
Ha ba yaya na, haka fa ka ce ko na ji harbi kar na fito, neman mami suke yi. Ya za ka yi mana haka ka turo wa mahaifiyata barayi? Murmushi ya yi ya ce,
To ai uwar taki na dan sa a dan tsorata min ita saboda a raba ta da Victoria. Duk ita take shirya mata musiba iri-iri. Ki bari sauran bayani sai an ba mu gida.
Yaya na, ɗakina da aka kai duka amso mini. Daga aka yi ja ta suka fito ba wanda ya gansu. Wasu mata suna shirin fita, a nan ya bar Hafsat tana musu godiya. Ya danna kai ɗakin mami ɗin tare da sallama. Ta amsa faran-faran, babu wani ƙorafi ko alamar fushi a fuskarta.
Mami, ai ba su yi miki komai ba ko?
Wallahi ba su yi min komai ba ɗan nan.
Ai da sun miki abu billahi lazi ba zan yadda ba. Mami, dole na dawo gidan nan. Yau zan sa a gyara mini ƙasa kuma za a ƙaro mai gadi. Ba zai yiwu ba mami, a kashe min ki. Dan ana bakin ciki Allah ya miki arziki, ba Allah ne ya baki ba kuma ilimin ki ma ya baki.
Ita dai rafsa tagumi ta yi, ta ce,
Yo ai kai ma ka faɗa ɗan nan, gane mani hanya. Ai wallahi mami ba zan yadda ba. Kin san Allah tun da asuba baba ya kira ni a waya ya gaya min na yau kwamishinan 'yan sanda waya na ce a yi bincike, kuma na yi ma 'yan ofis ɗinmu masu kula da tsaron hanya dole a tayar da aiki ko sun ki ko sun so. Ai babu yadda za a yi a kashe min mahaifiyata in tsaya dan wulakanci. Duk masu kuɗin Abuja nan ba a je wa kowa ba sai ke umma. Iye ga manyan masu mulki. Kin san Allah mami ba zan yadda ba. Dole a gano kowa waye miki wannan a tuhume shi.
Ahmad, kaga ka daina madaman kanka. Ni yaran nan da aka yi haye su sun su kashe ni, sun ce Victoria ce. Nan ya miƙe tsaye cikin fusata ya ce,
Kai momi, kin ji irin ta ko kin ji? Ba nan ba ta kira ta, dole ta amsa kira a kotu.
Kaga Ahmad, ka ƙyale ta, ai babu yadda za ta yi da ni. Mun ci dubu sai ceto, na gaba ya gaba na baya kuma sai tsintar hula. Baka ji lakabi na ba? Halimatu ikon Allah, an buga da ni an bar ni, ai kwam ni ce maganinta. Ai idan aka gano ita ce, dariya fa kawaye na za su yi mini, ka san da wannan. Ni ko bana son abin da zai ja min kunyan kawaye su dinga nuna ni da leɓe. Wayo Allah na. Rai mai daɗi tun daga ranar. Mami ta san raba mutum da rai ba ƙaramin abu ba ne. Ta fito falo ta tarar da Ahmad ko abinci ya kasa ci. Ta ce, Ahmad, yo ka ci abincinka kuwa? Ita ma kaga Hafsat jiya ɗaya duk ta koɗe, gashi nan ku sai gudawa take yi. Ka san abinka da imani da tausayi. Tun abin da ya faru ta rasa sukuninta.
Wallahi kuwa mami, haka ta ce wai ƙaran harbin da ta ji shine take gudawa. Ta yi tsammanin wai sun same ki.
Allah sarki Hafsatu, ai baka sanin masoyinka sai abin tashin hankali ya same mu.
To ai mami haka ta ce ma azumi take yi na Allah ya tona asirin munafukai.
Allah sarki, ni ma ai bata faɗa min ba da na ɗauka wallahi. Haka fa zama yayi daɗi a gidan mami. Duk bokan mami ta gamu da 'yan boko irin na zamani waɗanda suka yi mata wayo. Da kanta ta samo ma Hafsat aiki a wani asibiti mai kyau a Abuja. Suna ƙasa tana sama. Duk yadda suka yi da Hafsat ta koma Wuse, mami ta ƙi fir sai haƙura suka yi. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis babu Justice yayi a Abuja. Juma'a, Asabar, Lahadi ya koma Dutse. Zaman lafiya sosai ya miƙe. Minista Halima kowace tare suke fita tare da Karimatu da kuma mijinsu Habibinsu abin ƙaunarsu. Ko kuma idan wannan tafiyar aka yi da mami, wata tafiyar da amarya za a yi. Hatta Umma ta zo ta yi wa mami jajen abin da ya faru. Wannan shine dalilin shiryawarsu da kowa da kowa. Yau Litinin rana ce ta zuwan Baba Justice, don haka ranar girke-girke ce. Komai na tsawon sati ake shirya shi a firij, daga lemo, ayaba, abarba, fruit salad, hakanan dangin nama, koda da hanta, gyararrun kaji da kuma jan nama. Hakanan an yi cefanen salad, cabbage, green beans Don haka Hafsat take dawowa gida da wuri don ta yi wani aikin kafin mama ta dawo daga ofis. Amma shi Ahmad a ka'ida ne baya dawowa gida sai 6, anan yake sallar Maghrib. Don haka da wuri yau ya dawo gida don ya san Hafsat tana can a kicin tana shirya gara. Yana shigowa kansa tsaye nufi kicin, ko nufin bai cire ba, jakar shi da hular shi kawai ya cire ya ajiye a falo ya juya. A kicin kuwa kallo ɗaya wa Alawiya da Naziya duk suka tarwatse. Ya ce,
Wai Hajiya me ake girka mana ne?
Murmushi ta yi ta ce, don Allah yaya ka bar ni, kaga su Alawiya suna kallon ka.
Gaskiya Hajiya ta jikinki kyau fa yake, kina wani ƙara sheƙi da kyau. Ya kamata ki duba mana kanki, ko dai na yi ajiya. A'a, ya kika shiru?
To bari na wanke hannuna, kaga kar na shafa maka fulawa a jikinka. Sai ta isa gindin famfo ta wanke hannunta, ta juyo ta ɗan daidaita tsayuwarta. Ya ce,
Kin ganki na sai wani ramewa kike yi, wai me sirrin ne?
Kaji ka, wani na isa ne ciki, wani ai sai an ta Harira.
Ki fa wallahi shi wani zubin shiri ta miki yawa da wauta. Haka antin taki ta ce miki?
To fa, kaji ka, wani shiriri ta kuma, na yi tsammanin sai babba yayi ciki, ƙarami yake yi. Dariya yayi, inda a daidai nan kwamami ta shigo gidan, ita ma kicin ɗin ta shigo.
A'a, me zan gani ne Sadiya? Ahmad a kicin ɗin?
Kama kama ko ya fara, ita kam Hafsat kunya ce ta ishe ta. Mami kwata ce,
Kaga, munafiki, zo ka fita ko in saba maka. Ba na son shirman banza. Yaro sai jaraba tsiya ka kana yarinya ta sake sakat, duk sai ramewa take yi, ina dalili? Baka ga yanayin da ta shiga ba kwana biyu? Idan ka matsa mata, ƙarshen ta tayi bari. Ana barin kaza ta yi kwai. Idan ka ce tirsasa mata za ka yi, kashe ta za ka yi.
Shi dai sumsum ya fita ya yi ƙasa, ita kuwa ta ci gaba da aikinta, sai ta aiko Naziya ta kai mashi. Duk kunya sauka ƙasa take wurin shi, domin ta san idan ta sauka mami tana kallanta. Sai mami ta zo tana kallanta a dining. Abinci kala-kala har huɗu ta jibgi, banda hura da ta dama da abincin Baba Justice da ake ajiye masa kullum.
Yokin dama Ahmad hura kuwa?
Ina dama.
To ki tafi ɗakin ki ki kwanta da Allah. Kin ga huɗu saura, kin ga sai su Naziya si girkin dare.
Ai mami na yi miyar taushe, gara can ma akan gas kuka.
A'a, ki ce tuwon shinkafa za a yi mana yau.
Imami, shiru shiru Ahmad yana jiran Hafsat ba ta zo ba, ya kira ta a waya ta ki amsawa. Har ya gaji ya hawo sama ya tarar baba ya dawo ya ce,
A'a, mai gida Ahmad, yaya ne?
Dariya yayi ya ce, Mami ce ta kalle sa cike da kulawa ta ce,
Abba babu komai. Ko akwai matsala ne? A'a babu komai.
Zama yayi yana jin mami suna hira da Abba.
Ni mami, ina wannan tsohuwar wayar taki take? To, shegen tsirfatsiya me za ka yi? Wallahi so nake zan baiwa Harira dan ta da tata lokacin da ta je gidan su Gumel. Tana can ɗaki a wajen lokata.
Da sauri ya shiga ɗakin ya samu Hafsat shin faɗa a gadon mami sosai bacci kwa take yi. Ya dube ta ya ga ta yi kyau ta murje ko motsi ba ta yi, da alama tana jin daɗin baccin. Gani ya in ya tashe ta ya cuce ta, ya ɗan bugi katifa ta farka ku a firgice.
Amma dai kin san yau zan bar gidan nan. Kika zo kika tarke kina bacci a nan.
Ga baba yana gida ne, ga kuma mami ta ce in ƙyale ka na zo nan na huta. Da wanne zan je?
To kar ki taso ki ga. Ki kwanta, in mami ci za ta baki aljanna.
Sai ya ɗauki wayar ya fice ya bar ɗakin. Ba mami ba da ta san rigimar ko baba Justice ya san ran Ahmad ya ɓaci, amma sai yayi dariya ya ce,
Ya ne mai gidana Ahmad? Baba babu komai.
Ciki ciki iyayen suka yi mai dariya. Hafsat ku ta fito daga ɗakin mami, ranta a ɓace, wayarta ku a hannu, ɗan kwalinta na shadda a hannu. Mami ta ce,
Wato sai da ya tashi ki kina bacci.
Ni wallahi momi kuɗinsa ya bani ajiya, ya ce bai gani ba sai na zo na duba mashi.
To je ki, amma fa ki dawo sai ya fice.
To mami. Sauka ƙasa ta yi ta same shi a zaune, ya ku zira mata ido a ƙafar bene, tana ƙarasowa ta haɗa rai.
Sai yanzu kika ga damar shigowa ko?
Don Allah yaya, ya kake so na yi da raina?
Wallahi Hafsat tara ki nake yi, ki shiga taitayin ki Allah.
Kai, ni dai na shiga uku, wai yanzu ya kake so na yi ne? Iye?
Ƙyale ki nake yi, haka shekaran jiya kika yi mini, kika je ɗakin su Naziya, kika kwanta har kusan 11:30 kika ki tasowa. Sau nawa zan gaya miki idan kina jin bacci ki shiga ɗakin ki, amma da yake kina raina shine kika yi biris da ni ko?
To amma ai komai ɗan haƙuri ne dai ko? A yanzu ɗin ma ba ni na sa kaina ba, mami ce ta sa ni. Da ta ga na gaji ta ce in je ɗakin ta in kwanta.
Eh, ai kya ce haka tunda ita ta auro ki ko? Shi yasa kike jin maganar ta. Ni kuma na zama ɗan taya zama.
Da ta ga ransa ya ɓaci sosai sai ta wuce ɗakin nashin, ya biyo ta da sauri ya tura ƙofar, sannan suka wuce ɗaki ya ce, Na'am.
Mai Hafsat. Wai dan Allah me yasa bana gajiya da ke?
Ni ma ban sani ba.
To ko dai har yanzu fushin ne?
Murmushi.
Fushi ta yi ta ce, "Fushi kuma? Haba dai, ni na isa ne fushi da zuciyata? Kai ne fa mukullin zuciyata. Ahmad, ya rayuwata za ta yi idan na yi fushi da kai? Ni dai wannan rashin haƙurin naka shi yake haɗa ni da kai."
To ya zan yi, Hafsat? Allah ya haɗa ni da matar da ta riga ta ƙwace min zuciya.
To fa lallai ba wani nan.
Ko da yake na ga alama ke ma idan na tafi Wuse zazzaɓi kike yi.
Sai ta yi murmushi ta ce, "Wannan kuma sai sa Harira. Kada daina cika ku da surutu, ni ma bara na je wajen habibiyata a bar ƙaunata dan ta ɗebe mini kewa."
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.